من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kuma masu albarka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka wanda muka yi alkawari a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Safar, hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da 448, wanda ya daidai da 18 ga watan 7 shekara ta 2026. Mun yi alkawari ne domin haɗa wannan masallaci na Sahaba nan garin Maradi tare da babban baƙonmu Dr. Muhammad Muhammad Nazifi Inuwa, wanda ya kawo ziyara a garin Maradi, ziyara ta ɗan uwantaka, ziyara ta imani ta kan uwa. Kuma sai aka yi amfani da wannan ziyara ta shi domin a tunatar da mu, ya ja hankalinmu, ya faɗakar da mu game da abin da ya shafi addini. A Malam Nazifi kusan malamin shi da Maradi yau kusan shekara 30, 30 ko da ɗaya haka, domin sun taɓa zuwa kusan shekara 30, haka za a yi 30 ko ba ɗaya ko kuma 30 daidai, shi da marigayi Malam Jafar da Sheikh Muhammad Abdulwahab Abdallah da Dr. Mansur Sokoto, su huɗu yana tunani suka zo suka yi wata daura a nan makarantar Malam Hassan Jibril Allah ya shinkafa. Allah ya saka musu alkhairi. Da kusan yana ga rabin shi daga nan ne wancan lokaci. Kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya sake dawowa da shi domin wato jaddada wannan ɗan uwantaka da kuma ta addinin Musulunci. Ma'ana dai, ba sai na tsawaita ba saboda lokacin gajere ne, an ce tsakanin magariba ne da isha'i. Malam zai tunatar da mu ne game da wato in mun gyara, Allah subhanahu wa ta'ala zai gyara mu. Sunan muhabara tunatarwa da malam zai mana kenan, idan muka gyara to Allah subhanahu wa ta'ala zai gyara mu. Ma'ana Allah zai ba mu cin nasara, zai ba mu damar da muke so. To Allah ta'ala ya taimake mu da ainihin kalmomi masu daraja, masu tsada, masu amfani da to zai faɗa mana insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya malam ya zama to muwaffaq musaddad insha Allah. Wa yatafaddal الدكتور مشكورا مأجورا.
Wata nan.
Okay, wannan tunani.
Shi kenan, sai a ɗaura ta kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga cikin ni'imar da Allah zai yi wa bawa, ni'ima mafi girma ita ce ni'imar musulunci, wanda mutum ba shi yake wa kansa ba, sai dai Allah ya zaɓe ka.
Isa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Masana fasara Alqur'ani suna magana akan faɗin Allah ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Sun ce falalar Allah da Allah ya ce ai munna da ita, ai farin ciki da ita, ita ce musulunci. Rahamarsa zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi tsinkaye zuwa ga duniya baki ɗayanta, ya ƙyamace ta, ya tsane ta, sai 'yan tsirarin da suke riko da baƙaya dini Ibrahim, ɗan abin da ya saura na addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin duniya tana cikin duhu na jahilci, duhu na ɓata, duhu na rashin inda za a dosa. Sai Annabi ya zama shine as-sirajul munir, fitila mai haskawa. To ka zama musulmi ni'ima ce mafi girma daga cikin ni'imar da Allah zai yi wa mutum. Amma baka kama sunan musulmi ne kai sai idan kana da ilimin addinin musulunci. Wannan ba ina nuna cewar kowa sai ya zama malami ba. Allah bai tsara duniya ta zama haka ba. Kamar yadda Allah bai tsara kowa ya zama mai kuɗi ba, kamar yadda Allah bai tsara kowa ya zama mai mulki ba. Dole a samu malami, a samu wanda ba malami ba, a samu mai kuɗi, a samu wanda ba mai kuɗi ba, a samu mai mulki, a samu wanda za a mulka. To amma kowa a inda yake akwai abin da ake nema a gare shi. A malami ana son ya yi aiki ya kuma yaɗa ilimi. A mai mulki ya iya mulki ya adalci. Mai kuɗi ya yi amfani da kuɗinsa ya bauta wa Allah, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar alkhalqu iyalullah, halitta duka. In zan yi amfani da kalmar Hausa, a Hausan an ce iyali, ya ke nufi? Larabawan Saudiya suka ce iyali suna nufin 'ya'ya da mata. To sai wannan hadisin ya zo da alkhalqu iyalullah, halitta duka kamar iyali ne na Allah, ana nufin bayi ne na Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to a cikin halittar Allah wanda Allah ya fi munna da shi, ya fi farin ciki da shi, ya fi ƙauna, shine anfa'uhum li iyalihi ko anfa'uhum li khalqihi. Wanda ya fi amfanar da bayin Allah shine wanda Allah ya fi so. Sai mu gode wa Allah, mun zama musulmi, kuma a cikin musulmin ma muka zama masu ƙoƙarin kwatanta bi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo da shi shine abin da ya fi komai tsada. Ya ce laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya. Wannan addinin wanda shi kadai zaka riƙe ka samu tsira a gurin Allah madaukakin sarki, wanda shine musulunci, Annabi ya ce na zo muku da shi fari tas, babu sofa ne a jikinsa. Wannan addinin da Allah ya ce inna ad-dina inda Allahil islam, addini karɓaɓɓe yardajje a gurin Allah shine addinin musulunci. A wani gun ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ɗauki wani addini ya ajiye musulunci, to Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sannan kuma a lahira zai zama yana cikin tababbu wanda suka yi hasara. Wanda ake cewa da shi al-khasir, wanda ya rasa komai. A yare na kasuwanci in aka ce wani ya tafka asara, ya siyo ya rasa riba, Ya rasa uwar kuɗi, sai a ce ya rasa, ya yi asara. Wanda ya je lahira da wani addini wanda ba musulunci ba, ba ruwan Allah da shi, Allah ba zai kalle shi ba. Abin da nake so mu kai gare shi, addinin musulunci addini ne na ilimi da aiki. Rashin ilimi, rashin aiki da ilimi yana daga cikin abin da ijawa al'umman musulmi matsala. Ta iya yiwuwa a sami ilimin mai yawa amma babu aiki, ko kuma a samu aiki ya zamanto akwai jahilci. Duka illa ce guda biyu. In mutum ya zamanto ya samu ilimi mai tarin yawa baya aiki da ilimin, ya samu zamiya. Isa Imam Bukhari ya yi babi guda wanda yake nuna iqtida'ul ilmi al'amal. Ilimi an same shi, abin da zai nuna ilimin mai amfani ne, wanda ko da yaushe annabi ya koya mana da cikin addu'o'in da za mu dinga yi: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ilman nafi'an, ilimi mai amfani shine ilimin da yake hukunta aiki. Da aka ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Malaman tafsiri sun fassara dinul haqq da al-ilmun nafi' wal amal salih. Aiki ya zamanto as-salih, sannan kuma ya zamanto ilimi mai amfani. Yaushe ne aiki yake zama al'amalu salih? Fudayl ibn Iyad ya gaya mana ya aiki yake zama salih, aiki nagartaccen aiki, ingantaccen aiki. Sai yake cewa akhlasuhu wa aswabuhu, aikin da aka tsantsance yin aikin aka yi shi dan Allah shi kadai. Duk aikin da Allah ya ce a yi masa, to kakka sa wani Allah a cikin wannan aikin. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Saboda haka ya zamanto an samu al-ikhlas fil amal, sannan kuma aswabuhu, aikin da ya dace da irin aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watan addinin musulunci ya sha bamban da duk wani addini. Shi addini ne wanda so ake yi duk abin da za ka yi a cikin wannan addinin ya zamanto kana da madogara, ko dai zamanto cikin littafin Allah ya fito, ko aiki ko maganganun manzon Allah, ko kuma wani abu wanda magabata na ƙwarai suka fahimto a cikin Alkur'ani, suka fahimto a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai komar da mu asalin abin da nake so mu magana a kansa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sanin kowa ne, musulmi, inda ya kamata mu zama ba nan muke ba, inda ya kamata mu je ba mu je ba, inda ya kamata mu kai ba mu kai ba, yadda ya kamata mu kasance ba mu kasance ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sanda aka aiko shi zuwa sanda ya koma ga Allah, shekara 23 ne kawai, masu albarka, masu amfani. Duk wani mutum da ka sani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in kana son a yi maka magana a kansa, sai an bincika. Amma yanzu da duniyar musulmi da duniyar kafirci babu inda ba a san manzon Allah ba. Me yasa? An samu al'ilmun nafi, an samu al'amalus salih. Shi sa da aka yi wa Nana Aisha tambaya game da manzon Allah, aka ce wai shi manzon Allah ya ike ne? Ana son a tambaye ta yanayin ɗabi'unsa. Sai ta ce in kuna son ku gane yadda annabi yake, ku karanta Alƙur'ani kawai. Shi sa duk wata fassara da wani zai maka ta Alƙur'ani, in dai kana son ka samu a tarjama ko at-tafsir al-amali li kitabillah, ka ɗauko rayuwar manzon Allah. Da ka ɗauko rayuwar manzon Allah kawai zaka dinga ganin Qur'ani a fili, zai zo maka wara-wara. A cikin wannan shekara 23, duk lungun da ka shiga, duk saƙon da ka shiga a duniya, za ka ji an ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da mai ƙauna da wanda baya ƙauna, da mai so da wanda baya so, da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba. Akwai abin da na karanta, wani abin ban mamaki. Wani marubuci ne daga cikin marubuta Turawa ne, Bature. Bincike da ike yi akan wasu abubuwa, ya shiga wata labirare, sai hannunsa ikai ga fassara Alkur'ani, tarjama Alkur'ani ta Turanci. To duk mutumin da isan makamar karatu, in ka ɗauko littafi, abu biyu kake fara duba a cikin littafin. In ka gama duba abu biyu, sannan sai ka nemi na uku. Kuma wannan ya zama muku ka'ida: duk littafin da ka ɗauka, ko na boko ko na musulunci ko na menene, in dai littafi ne, in ka ɗauka, abin da za ka fara yi, karanta muƙaddima, mecece gabatarwa mai littafin. Sannan je ka ka rubuta, ka karanta khatima. Muƙaddima, khatima. A muƙaddima zai gaya maka me isa yi littafin, menene manufarsa a littafin, ko me yake so i cimma. Can kuma shine abin da suke cewa da shi kamar conclusion, ƙarshen magana ya zo. Sannan zai maka summary ɗin natijar da ya kai gare ta. Sai buɗe, in za ka buɗe Alƙur'ani, in za ka karanta muƙaddimar Alƙur'ani, a guri biyu take. Duk abin da kake so ka samu na Alƙur'ani, in ka ɗauko sura biyu za ka samu. Kuma sun ce wanda yake son ya koyi fassara Alƙur'ani, sura biyu ta Alƙur'ani ita ya kamata a tsaya a koya masa da kyau. In ya koyo ta da kyau, ragowar ma ba matsala, zai gane. Sun ce a karanta maka Suratu Fatihatul Kitab, wacce ake cewa da ita Suratul Hamd, wanda Allah iya beta a hadisi kudisi. Manzo Allah ya gaya mana, Allah ya ce: "Qasamtu salata baini wa baina abdi." Sallah na raba ta tsakanina da bawana, ya ɗau rabi, na ɗau rabi. Ya ce sai sallah, aka ce Suratul Hamdi, Suratul Fatiha ake nufi a nan, ba wai sallar ake nufi ba. Na raba karatun Fatiha tsakanin ni da bawana. To a cikin Fatiha akwai yabo, akwai bambadanci, akwai fadanci ga Allah, akwai tabbatar da samuwar Ubangiji, akwai tabbatar da siffofin Ubangiji, sannan kuma akwai addu'a. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Farko ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah da kansa gode wa kansa yi, alhamdulillah. Kamar kai ne ka ce na gode wa kaina, wannan abin da na yi na kyauta, wannan abin da na yi na yi daidai. Walillahi almasalul a'la. Ba misali nake bayarwa da Allah ba. Sun ce hikimar da take cikin alhamdulillahi rabbil alamin, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna maka ni'imomin da yi maka, tun da shi ya gode wa kansa, to kai ma ka gode masa. To kun ga akwai wannan, akwai Ar-Rahman, Ar-Rahim, asma was sifat, rabbil alamin tauhidi ne, akwai rububiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai uluhiyya a ciki, sannan akwai addu'a. Saboda haka in kana neman sahihiyar aƙida ta musulunci, za ka iya samun ta a cikin Fatiha. To in kana neman yanyana, in kana neman dajiya, a ce an yi sukuwa, an yi zamiya, to a karantar da kai Suratul Baqara. Alhalal wal haram akwai bayaninsa a ciki, alwa'd wal wa'id akwai bayaninsa a ciki, alqasas duk akwai ciki. Kuma Qur'ani sannan akwai khabar. Abinda Qur'ani ga baki ɗayansa ya kunsa kenan: alwa'd wal wa'id, al'amru wan nahy, alhalal wal haram, alqasas. A cikin Suratul Baqara akwai wannan. Don aka biya maka wannan, an maka duk abin da kake buƙata, an gama maka da shi. Shi sa sai suka ce in ka karanta farkon littafi, ka karanta khatimarsa, shikenan Ka gane abin da ake ciki. A can ƙarshen khatima Alƙur'ani shine qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Haka wannan ita ce kamar zaka ce khatima, a cikinta neman tsari ne. Kuma an kasa maka halitta gida biyu, akwai mutane, akwai aljanu, kuma kowanne yana da matsalarsa. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, sai aka ce minal jinnati wan nas. Abinda nake so na kai gare shi, wannan marubucin ya karanta Fatiha sai iga ina buƙatar ƙarin bayani. Ba fa larabcin ya karanta ba, turancin ya karanta kawai, wanda yake fasaha da balaga da zalaka da hikima da cusa abu a guri guda wanda zai ɗauki abubuwa da yawa. A cikin Fatiha akwai shi, akwai al'ijaz a cikin Fatiha. Da i karanta wannan sai ga yana son ƙarin bayani, sai ya tsallaka Suratul Baqara. Abin da ya fara gani alif lam mim, an yi wata alama aka ce Allah ya san abin da yake nufi. Sai ce shi bai gane ba. Sai ji an ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce wallahi ba haka ba ne. Kun ga mu da yake musulmi, in aka ce da kai zalikal kitabu la raiba fihi, ba za ka damu ba. Wannan littafin tabbas babu shakka a cikinsa, babu kokonto. Kun ga ba ce zalikal kitabu la shakka fihi ba, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi. Domin wanda yake cikin raib kamar yana cikin wata ɗimuwa ne, wanda yake cikin shak kamar ya raba kafa ne, yayi zaman katanga, yayi zaman hawa jaki. Kafarsa ɗaya tana nan, kafarsa ɗaya tana nan, watakila can yayi imani, can bai imani ba, ya zama mai shakka kenan. Shi sa aka siffanta munafukai da suna da shakku, saboda sun san abin amma sai suka raba kafa. Isa Allah ya kira wasu da masu fuska guda biyu, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Mutanen da Allah ya annabi ya zarga, ya ce mafi sharrin mutane shine mai fuska biyu. Allazi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Wannan ya zo musu da wannan fuskar, wannan ya zo musu da wannan fuskar. Ya ga an sa zalikal kitabu la raiba fihi, ya ce sam babu wani littafi a duniya wanda za a ce babu kokonto a cikinsa, babu shakku a cikinsa. Shi wannan littafin wani littafi ne? Ita yau kansa tambaya, ce kai sai na karanta shi daga farko zuwa ƙarshe, kuma zan samo kurakuran, zan samo shakkun, zan samo abin da yake ba daidai din ba. Duk abin da ya kai shi labarari sai ya daina, ya dakata. Ya ta bin fassarar Qur'ani, ya ta bin fassarar Qur'ani, sai da ya je ƙarshe. Da ya je ƙarshe sai itar da wata amsa, ya kai ga wata natija, ya kai ga samun wani sakamako. Sai ya rubuta wasu takardu, sai ya haɗa taro na conference, ya gaci duk wani wanda yake jin ya isa a ilimi, sai ce da su na samo wani littafi wanda duk abin da ke cikinsa daidai ne. A lokaci guda duk wanda suke gurin suka ruɗe, suka ce babu. Yace akwai, na samu. Suka ce wani littafi ne? Yace Alƙur'ani. Kamar yadda wanda ya rubuta littafi Al'uzama Umi'a, manyan mutane a duniya wanda babu wanda ya fi su daraja guda 100 ne a duniya, yace wa azamuhum Muhammad, wanda ya fi kowa girma shine manzon Allah. Kuma arne ne bai rubuta littafi. Shine yake cewa wannan matsalolin da ake ciki a duniya, da na musulmi da na kafirai da na kowa, matsalolin tattalin arziki, matsalar zamantakewa, matsalar tsaro, matsalar duk wata matsala da ka sani a duniya, yace wallahi da Muhammadu yana nan za a kawo masa kofin shayi yana kurɓa, zai warware matsalar cikin ruwan sanyi. To wannan shine abin da Allah ya sa mana a cikin Qur'ani, yace ma farrafna fil kitabi min shay'in. Sannan in ka ɗauko ƙawar ayar da Allah yake cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, duk wanda yake iya yin tambaya ba zai taɓa zamewa ba, ko ba zai taɓa faɗawa cikin kuskure ba. Shi yasa sahabban da annabi ya aike su, ɗaya isa mu janaba, kuma ana mukumukun sanyi, kuma ina da rauni a kansa, yace yanzu ya zan yi?
Suka ce mu ba mu san hukuncinka ba, kawai ka je kai wanka. Bai san hukuncin in da lalura za ka iya yin wanka, za ka iya ƙin wanka ka yi taimama. Shine al-intiqalu min al-asli ila al-badali. Ga asali sai ka tashi daga asali sai ka koma badali. Yayi wanka ya mutu. Aka zo aka gaya wa annabi, ya ce qataluhu qatalahumullah, innama shifa'ul ayyi su'al, halla sa'alu idh lam ya'lamu. Maganin jahilci tambaya. Me isa ba su yi tambaya ba tunda ba su sani ba? Tunda an saukar da aya wacce take magana akan in kuka rasa ruwa ko akwai ruwan ba za ku yi amfani da shi ba, ga yadda za ku yi. Ayar da ta yi magana akan taimama. Wannan matsalar, kamar yadda na gaya muku, duk mun yadda cewar musulmi suna da matsala, sai dai in ba za mu gaya kanmu gaskiya ba. Ƙasashen musulmi muna da matsala. Misalin da ake bayarwa, suka ce musulmi yanzu a ƙididdiga da aka yi ta baya-bayan nan, ko ba lallai ba ne ta zamanto ita ma ƙididdigar an yi wa musulmi adalci a cikinta, an ce mu miliyan 1,500,000 ne. Miliyan 1,500,000. A lissafin mutanen duniya mun ɗauki kaso ɗaya, 1 over 4. Mun ɗauki kaso ɗaya cikin mutanen duniya. Amma ba mu isa mu hau kujerar naƙi ba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko za mu hau? Musulmin duniya in sun haɗu a Majalisar Ɗinkin Duniya, la sauta lahum wala makana lahum. Ba mu da sauti, ba mu da ko voting ma ba ma yi. Akwai mutanen da ake cewa su ne humul ladhina lahum haqqul veto. Akwai manyan ƙasashen da aka ce su ne suke da haƙƙi na su ce sun hau kujerar naƙi, in sun yadda ai, in ba su yadda ai ba. Musulmi mu da muka ɗau 1 over 4 na mutanen duniya, ba mu da wannan kujera. Wannan matsala ce ko ci gaba ne? Matsala ce. Sannan tattalin arzikin duniya kakaf ɗinsa ina ƙasashen musulmi. Amma duwalul Islam ashaddu duwali faqran wa ju'an. Ƙasashen musulmi mu muka fi talauci, mu muka fi yunwa. Ko bai kamata mu sha yunwa ba, bai kamata mu yi talauci ba. In kana neman ƙasashen da Allah ya ma albarka ta ƙasa wacce za a noma, ƙasashen musulmi ne. Mafi yawancin ƙasashen Turai ba masu da ƙasar noma. Akwai wata ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashen Turai ɗin nan, kun san arzikin da Allah ya musu? Abu biyu Allah ya ba su. Duk wani abu na duniyan nan ba su da shi, a ƙasashen musulmi suke samu. Suna da ruwa, suna da alulluba. Kun san alulluba? Wani abu ne mai kama inibi, ba inibi ba ne, ba shi da daraja ta inibi. Ya yi kama da kamar ka ce magarya, amma shi in ka sa shi a baki za ka iya taune shi, yana da ɗan ruwa-ruwa a jikinsa. Wannan abin Allah kaɗai ya ba su. To mafi yawancin ƙasashe, in ka ce rarar man fetur ɗin duniya yana ƙasar musulmi, rarar gwal ɗin duniya yana ƙasar musulmi, rarar azurfar duniya yana ƙasar musulmi, rarar tagullar duniya yana ƙasar musulmi, ranar rara ta abubuwa da yawa yana ƙasashen musulmi. To wannan muna magana ne akan ala mustawal alam, a duniyance. Sannan ka dawo cikin ƙasashen musulmi, in ana ƙididdigar waɗanda suka fi shaye-shaye, sai a ce da kai ƙasar musulmi ne. In ana ƙididdigar waɗanda ba su da abin yi, sai a ce a ƙasashen musulmi ne. In ana ƙididdigar ƙasashen da ake ɗauko kayan maye a kai, ƙasashen waye? Ƙasashen musulmi. To wannan ta ɓangaren duniya kenan. Ta ɓangaren addini kuma, duk lokacin da ka ga an tada wata tarzoma, an tada wata rigima a cikin musulmi, za ka samu musulmi ne suka tayar da ita da kansu a cikinsu. Yanzu matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasashenmu, kun san dai abin da yake faruwa, wanda yana daga cikin abin da har zumunci ma yana neman ya hana mu. Da malam ya ce shekara 30 yake magana, amma muna zuwa muna ficewa gaskiya. Ko shekara 3 baya mun je ni da Malam Sa'idu Majabaki na Malam Jafar, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Jafar kuma Allah ya ji kansa. Malam Sa'idu har yanzu shi yake ja mun baki, yana ja Dr. Bashir, yana ja mun baki. So mun je mun yi wata daura ni da shi a Niamey, mun taho a nan Doso.
Muka yi hatsari, motar mu ta hantsila da mu, nan aka ɗebo mu aka kawo mu nan shekara 3 da suka fice. Amma wani ikon Allah, ni ne kawai na ɗan kukkuje a wasu gurare, ban ma gane mun yi hatsarin ba, kuma sai da aka fito da mu da ƙyar. Tun ƙarfe 3 na dare wani mutum ya zo da wata trailer yake son ya jawo mu daga inda muka faɗa, har ƙarfe 6 sannan ya iya fito da mu. Sai da bayan mun koma gida sannan na gane namu jikina ya yi tsami, amma Allah ya kiyaye mu. To muna yawan zuwa mu fice gaskiya, kawai zai tsaya ne ba ma yi a Maraɗi, in tafiya ta kama ta mota muna zuwa mu fice. To kun ga yanzu abubuwa da ana son a zo a yi zumunci, ku kuna son ku je, mu muna son mu zo. Amma yanzu sai ga mutum zai tafi, kafin ka tafi da kwana 7 in ka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Har in ka ɗauko ma irin namu na alarmomi, fa kubkibu fiha hum wal ghawuna. Mun san akwai wani lakani da suke faɗa, ana cewa in ka zo, in kana son ka tada rigitsi, ka zo ka fice lafiya, sai ka ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wani malami a Kano, Allah ya gafarta masa, Malam Kala Rawi, ya ce makiya sun masa yawa. Yace in dare yayi, in na je na yi wuta, na yi wuta, na yi wuta a wajen wa'azi, to na san in na dawo gida lafiya ba za su ƙyale ni ba, sun dinga jifa na ke. Yace to abin da nake yi, wastaftahu nake yi. Amma shi akwai abin da yake ma dai Allah ya gafarta masa. Yace Qur'ani yake samu guda shida, sai ya jejjera su a kusurwoyi, sai ya shiga tsakiya ya kwanta. Saboda wani jifa in ya zo kada ya same shi. To za ku ga wannan rashin amincin duk muna fama da shi. Sannan in ka duba ɓangarori, to sannan ɓangarori hatta ta da ƙura a cikin addini, wallahi za ka samu wani mutum musulmi sunansa Ibrahim, sunan babansa Ahmadu, amma zai tada ƙura a cikin addini. Akwai abubuwa kusan guda 10 da malamai suka kawo wanda su ne suke taimakawa musulmi ya fita daga cikin matsalar da yake ciki a ɗaiɗaikunmu da kuma a dunkulenmu. Na farko akwai ikhlasi. Duk abin da za ka yi shi, ka yi shi don Allah. Za ka iya zama malami ka zo ka tada wata ƙura, amma abin da ka tada ƙurar a kansa ba na gaskiya ba ne. Akwai wani abu da ake cewa da shi trending. Ko me ake cewa da trending da nan yadda za ku da Faransai? Ka yi abin da kowa zai gano ka, gawa da can. A san ka, kowa isan ka. To akwai wanda yake yin wannan, zai ƙirƙiri wani abu ya trending dan ya trending. Ita da wata rigima har ga Allah ya san ba Allah ya nufa ba. Ana samu a cikin 'yan duniya, ana samu a cikin malamai, ana samu a cikin kowane fi'a na mutane, ana samun irin wannan. To in ka samu al-ikhlas wa husnul amal, ba zai baka kai wancan ba. Domin duk abin da za ka yi, za ka duba wannan abin akwai neman yardar Allah a ciki ko babu neman yardar Allah a ciki. Kai malamai cewa suka yi, in magana ta dame ka tana son ta fito, Imamun Nawawi haka ya faɗa. Yace ka auna maganar, wannan maganar in na faɗe ta zan samu lada? Ba zan samu lada ba. Zan samu alhaki? Eh, zan samu alhaki. Za ta cutar da ni a duniya ta? Tunda can daman tunda ba lada akwai alhaki, za ta cutar da kai a lahira. Yace kai shiru da bakinka. Yace kai in ka tarar da maganan ma ba za ta yi amfani a addini ba, ba za ta yi amfani a duniya ba, ba kuma za ta yi amfani a lahira ba, ba kuma za ta cutar da kai a duniya ba. Yace tunda ba ta da wani amfani kaka yi ta. Shine abin da Annabi ya gaya wa wani sahabi da yace ausini, sai yace kuffa alaika haza. Sai abin ya bashi mamaki, yace yanzu za a kama mu da abin da muka faɗa akan bakin, da abin da harshen mu ya faɗa? Sai manzo Allah ya ce sakilatka ummuka, ba ka da wayo, baka gane ba. Wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim fi nari jahannam? Sai ce illa asaidu alsinatihim. Abinda harasa suka girbo shi yake sa mutum ya kifa ya fada cikin wutar jahannama. Isa ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wahala ka ga ya magana, sai dai tambayar sa akai ya ba da amsa.
Ba a tambaye shi ba, sai ya ci gaba da ambatan Allah. Sau da yawa sahabbansa za su kewaye shi su yi magana har sai abin dariya, ba zai tanka ba, sai dai i dariya ya murmushi. Tunda ba zai hana su ya ce kowa ya rufe bakinsa ba, ba ce ai azumin magana ba, wanda Nana Maryam ta inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiyan. A musulunci babu wanda ya ce na yi azumin magana, sai dai kai azumin karanta magana. Abu na ɗaya kenan. Na biyun shine al'amal, al-ikhlas wal amal. Sannan abu na uku shine wuduhul ghaya. Yanzu da muka zo za mu yi wannan ɗan nasihar wa kanmu a nan, me manufar wannan nasihar? In dai manufarta kawai domin a zo a tara ku ne a burge ku a ce an iya magana, to gwanda ma kada a yi. Wanda duk ya zo kawai domin ya ɗumama benci, shi ma bai ci riba ba. A wajen yaƙi ne aka ce ko ba za ka yi yaƙi ba don ka yawaita musulmi, yawan musulmi ka iya zuwa. Qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. In ma ba za ka je yaƙin ba, ƙara yawan musulmi a ganku da yawa. To duk abin da ba shi da amfani kakka yi shi. To sannan sai suke magana akan cewar athabat, hanyar da ka ɗauka ta kirki kada ka canja, ka yi ƙoƙari ka bi ta, ka ci gaba da binta har ka haɗu da Allah. Shi ne abin da ake nufi da wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta yin abin da ya dace na bautar Ubangijinka har mutuwa ta riske ka, shine al-yaqin din. Sabanin fasara wasu da suke ka bauta Ubangijinka har sai ka zama mahaukaci. Watan kai ta ambatan, kai ta ambatan Allah hatta yuqalu laka majnun, sai an ce ka haukace. Ba haka ake nufi ba. Al-yaqin a nan abin da ake nufi mutuwa. Akwai at-tazawwud bil ilm, ya zamanto kayi wa kanka guziri, kayi wa kanka shiri, kayi wa kanka garkuwa da ilimi. Shine zai yi wahala a kawo wani abu da zai girgiza ka. Zan ba misali guda biyu. Wannan yanzu a yankinmu yanzu abin da yake trending kenan. Wani mutum ya bayyana 'yan social media, kuma yana da'awar musulunci, amma abin da ya fara kawowa sai ce addu'a ba ta aiki, a daina. Kuma ya kawo dalilai na hankali wanda za ka iya zai kama zukatan mutane, kuma wasu ma ya kama su. In addu'a tana aiki, me yasa kuke ta addu'a, kuke ta addu'a, kuka ce a samu zaman lafiya, an ki samun zaman lafiya? Me yasa kuke ta addu'a, kuke ta addu'a, tattalin arzikin ku ya inganta, amma kuma ya ƙi inganta? Me yasa kuna son kaza, kuna son kaza, duk kun ta yin addu'a, kun kwana, wasu sun yi wuridi, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza, har maka an tafi an je haka ice. An tura mutane sun tafi umra, sun je sun aikin haji, sun yi dawafi, sun yi waye duka, amma ba abin da ya canja. Ice kawai in za a zo a fuskanci abin da ake cewa da shi reality, shine fa abin da ake cewa da shi alwaqi. Ita addu'a ba waƙi bace a gurinsa. To kun ga in baka da ilimi yanzu nan sai a ruɗe ka. Wannan misali na ɗaya kenan, wanda in ka zo in kana da ilimi zaka san cewar ayoyi ba za su kirgu ba a cikin Alkur'ani wanda suka ce ayi addu'a, wanda suka faɗi falalan addu'a, suka faɗi falalan masu addu'a. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Kaga yad'una rabbahum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wannan shine ta yanke ta gille. Allah ce in dai ka roƙe ni kawai ni zan amsa maka. To me isa ta taqaddamu al-ad'iya wa tata'akhkharu al-ijaba? An gabatar da addu'a, an gabatar da addu'a, amma amsa bata zo ba. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ake cewa da shi Sheikhul Anbiya, shine ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Sai ce inna rabbi la sami'ud du'a.
A nan ƙarƙashin ƙissarsa malamai suka ce ya roƙi Allah, Allah ya bashi ɗa ko ya bashi ‘'ya'ya. Annabi ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, kuma shi ake kira da Khalilullah ko Khalilur Rahman, kuma ake mai laƙabi da Shaikhul Anbiya. Duk wani annabi daga cikin annabawan Allah, kun ga ba a ce Shaikhul Mursalin ba, domin akwai bambanci tsakanin annabi wal mursal ko wal rasul. To duk wani annabi, duk wani mursali annabi ne. Saboda haka aka ce Shaikhul Anbiya, da annabawa da manzanni duk sun shiga ciki, shine malamin su, ya ke cewa da shi Shaikhul Anbiya. Ya roki Allah, ya san sunayen da zai kira Allah da su, kuma ya san Allah an roƙe shi yana amsa, amma ba amsa masa ba, bai samu haihuwar ba sai da shekara nawa. Ya samu Ismail a farko, amma ƙarin da ine ma bai samu ba sai bayan ya shekara 120. Matarsa tana shekara 90 ko shekara 100. Annabi Yaqub lokacin da ya rasa Yusuf, ya rasa Bunyamin tun suna ƙanana, ya roƙi Allah, ya ce Allah ya dawo masa da 'ya'yansa, amma ba a dawo masa da Yusuf ba. Yusuf ya bar gida tun yana shekara 7 ko 8, bilkafir ka ce shekara 10, amma ba su haɗu da shi ba sai da ya zama minista, yana shekara 30 da 'yan kai sannan ya gan shi. Kuma annabi ne, ya roƙi Allah ya ce ka dawo min da ɗana, kuma Allah ya ce na amsa, zan da maka da shi. To yaya kai kuma anan nan ka zo a zamanin a ƙarshen duniya ka gaya wa Allah, kuma so kake yanzu sai lalle ya biya maka buƙatarka a yanzu? Ko bayan ma mu muna da wani abu daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allah biha ihda thalath. Babu wani musulmi a ko ina yake wanda zai ce Allah yi min kaza, addu'ar babu sabo a cikinta, babu kuma yanke zumunci a cikinta, sai Allah ya bashi ɗayan abu uku. Abubuwan nan guda uku, ji manzon Allah, ko dai Allah ya biya maka buƙatar ka nan take, shine abin da kake so, ko kuma ya ƙi biya maka ita nan take, ya ajiye maka, ya ce sai ka mutu ma an tashi a lahira za mu baka. Ko kuma akwai wata musifa da za ta tunkaro ka, bai ajiye maka ba a lahira, bai biya maka buƙatar ka yanzu ba, amma akwai wata musifar da inda an amsa maka wannan addu'a, in musifar ta zo ma sai ka rasa ina kanka yake, sai a juyan maka da wannan musifa. Addu'a ta ci ko bata ci ba? Ta ci. Babu hasara a cikin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yaruddul qadara illa du'a. Kaddara ma idan ta taho, wacce ake cewa ta riga fata, abinda ke tare ta ta kasa sakkowa, aka ce addu'a. Yasa in kana ta yin addu'a, akwai abubuwa da in sun tashi sakkowa. Mu da yake buga misali yake cewa yanzu kamar Najeriya komai ya burkice, kuma kullum addu'a ake yi, amma abubuwa suna ta burkicewa. Amsar da za ka iya bayarwa a nan gurin, ka ce in ba dan addu'a ba da ma yanzu babu Najeriya. Wallahi ko da ba kowa, kowa ya gudu. Kamar addu'ar ita ta sa ake cin gaba da rawa. In an koro ku a can sai ku koma can, in kun rasa a nan sai ku samu a can, in nan yayi maka zafi in ka je can sai ka samu. Inna ardi wasi'a, ardullahi wasi'a. In nan yayi zafi sai ka koma can. Sannan kuma zaka ga aikace annabawan Allah sun roƙi Allah. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah a wannan ayar, kuma Allah ya amsa masa. Annabi Nuh ya kira ubangijinsa, ya ce inni maghlubun fantasir, an rinjaye ni ya Allah, na rasa yadda zan da waɗannan mutanen. Allah ya ce fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. An amsa masa kenan. Wa Ayyub idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimina fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Kun ga Ayyub kenan. Zinnun wa dhannun idh dhahaba mughadiban.
Ka gani, fa zanna allan naqdir alaihi. To shi ma dai ƙarshe Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin wa anta khairul warithin. To za ku ga waɗannan annaba, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda bai roƙi Allah ba kuma Allah ya biya masa buƙatarsa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'jazun nasi man ajaza anid du'a, wanda yafi kowa kasawa, yafi kowa ragwanci shine wanda ya kasa daga hannunsa ya roƙi Allah. Yanzu shi wannan mai wannan mummuna aqida da yake cewa addu'a ta daina ci, ba ta aiki, rashin addu'ar da baya yi wacce mu muke yi, shi yasa shi ya samu kansa a wannan yanayin. Sai mu muna cewa ihdinas siratal mustaqim, shi ko baya cewa. Ko muna cewa Allahumma hadina fi man hadait, muna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, shi baya faɗa. Sai Allah ya bashi a yadda yake ganin addu'a ba ta ci, sai ya bashi a haka. In ko bai sa ba haka zai mutu. Allah ya tsare mu. Kun ga wannan shubha ce. In baka zuwa makaranta ko baka tare da masu ilimi, ta yaya zaka iya warware wannan shubha? Ta yaya zaka iya ganewa? Daga cikin shubuhar da suka sake kawowa ita ce wani tunani ne wanda yana nan yana ta wanzuwa. Ban sani ba ko ya fara shigo muku a nan, irin magana da ake ta yi ta sun fara daga kan irin harkatul islahiyya allati qama biha Uthman ibn Fodi, ƙoƙarin da Usman dan Fodiyo yayi na wajen yaɗa musulunci. Da kun ga an ce ai wannan wai tsananin kabilanci ne kawai a cikinsa, ba ma addini yayi ba. To daga nan an fara ne daga Usman dan Fodiyo. Daman masu ilimi sun san ba kansa za a tsaya ba, tsallakewa za a yi. Kun san waye manufar tasu? So ake a tsallake hakan annabi. Kuma yanzu abin da suka fara fitowa da shi na farko, sai suka ce wai me yasa Bilal shine mai wa manzon Allah kiran sallah, shine mai riƙe yana ɗaukan takalmin annabi, in za a huta a guri shi ake sawa kan bacci ya jira fitowa alfijir, kamar yadda hadisai suka nuna. Wai me yasa babu hadisi ko ɗaya na Bilal a cikin littattafan hadisi? Sannan ko me yasa Bilal ya bar Madina, annabi yana barin duniya shi ma ya gudu ya bar Madina? Sai suka ba kansu amsa, suka ce abin da yasa saboda shi baƙar fata ne. Kun ga suke zargi? Tun farko annabi suke son su zarga, amma sai suka ki, sai suka ce a'a, sahabbansa ne suka nuna masa kabilanci. Wai da annabi ya bar duniya sai ga ana neman za a kashe shi, shine sai ya gudu. Ko ba haka yake ba? In ba ka da ilimi ya za ka warware wannan matsalar? Abin da yake a tarihance, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya yi wafati. Bilal ya ce ba zai ƙara kiran sallah ba. Mutum ɗaya nake wa kiran sallah ya koma ga Allah, wala ba zan ƙara kowa ba. Sai na Bakar shine ya yanta shi, shine maulahu ni'ima, ya ce ka yi min kiran sallah, ya ce ba zan ba. Yace la utiq, ka hau kan mumbari, mumbarin da annabi yake hawa kai, in kiran sallah in dago kai na gaban gaban zan Allah ba zan iya ba. Yace sai na ji, ya ce sai da kansa ya faɗa, ya ce sai na ji Madina ta yi min zafi, ba zan iya zaman Madina ba, babu annabi a cikin ta. Sai haɗa kayansa ya ce shi zai koma Sham ne. Abubakar ikirawo shi ya ce an shuduka Allah wa hurmati wa haqqi illa jalast, ina gama ka da girman Allah da matsayin da nake da shi, matsayina na halifan musulmi, matsayina na wanda na ‘yanta ka, ka zauna. Ice ba zan yi ba. Ice ka dubi Allah kai, ice to amma da kanka ba zan ƙara ba. Shine ya dinga wa Abubakar kiran sallah har Abubakar ya koma ga Allah. Sai na Umar ya zama halifa. Sai ce na gama fa. Sai ce kai ni ma kai min. Yace wallahi da kansa na daina. Ko Muhammad dinan ma ba zan iya zama ba. Sai ya haɗa kayansa sai ya koma Sham. Ya je ya rasu a can. Sun ce ya rasu a Babu Saghir ko a Dariya ko a Halab, ko sun faɗi dai gurare inda ya rasu. Waye kore shi? Yana can kawai sai ya ji shauƙi ya kama shi na ina son na dawo, cewa ima mafarki ne. Kuma in ƙarshen duniya ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarkin mutumin kirki in ƙarshen duniya ya zo zai wahala ka ga wani abu bai zama haka ba.
Yace kawai sai mafarki ya ga annabi. Annabi ya ce, ya Bilal, hajartana, ka ƙaurace mana. Yace garin Allah ina waye ya fa haɗa kayansa sai Madina. Yana towa ina towa, bai iya iso Madina. Kun san tafiya kwana 30 ce. Yace ya iso Madina kafin as-salatu, sai ya zarce masallacin Annabi tunda ba shi da gida a Madina. As-salatu tana yi sai ya kwalla kiran sallah, sahabbai suka dinga barkowa a guje. Sun jiyo tsohon sautin da suka saba ji. Aka zo aka yi ta kuka, aka tuna da kiran sallah ma da ƙyar ya ƙarasa shi. Su kuma 'yan Shi'a sai suka ce Nana Fatima ce ta sa shi. Da ya fara kiran sallah sai ta suma. Da ta suma sai yanke kiran sallah, ya zaci ta mutu. Wannan ruwaya ba sahihiya ba ce, ruwayarsa ce. Amma dai ruwaya sahihiya, ya zo ya ƙarasa kiran sallah, ya yi kuka, sahabbai su ma sun yi kuka. Bayan ya ɗan kwanakinsa sannan ya ƙara komawa. Kun ga ba ni ya kore shi ba. Hadisai da suka ce a matsayin hidimar da iwa manzon Allah ya kamata a ce shi ma ina cikin yan aljanna. Me yasa annabi bai ce shi dan aljanna ba ne? Kun ga wa ake tuhuma? Hatta cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, annabi zaɓe yake yi. Ba san cewar annabi baya cewa kai dan aljanna ba ne illa bi amrin min albari jalla wa ala, sai in Allah ne ya ce a ce wani dan aljanna ne. Shi sa ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Sannan ya kirgo su sahabbai guda 10, ya ce duk yan aljanna ne. Ba su kaɗai ba ne waɗannan ruwaya ta zo da su, amma akwai wasu kuma wanda su ma yan aljanna ne. Sannan akwai wasu ba ce da su yan aljanna ba ne, amma an ce wanda ya aiki kaza ɗan aljanna ne, kuma sun yi aikin. Suna ciki ko ba sa ciki? To Bilal kafin ma a ce da wani shi ɗan aljanna ne, shi aka fara yi wa albishir. Duk wannan manyan sahabban kafin a ce su yin aljanna ne, a ruwaya shi aka fara cewa. Annabi cewa i da shi, gaya min, akhbirni arja amalin amiltahu, gaya min aikin da ka fi tsammani Allah ya karɓa cikin ayyukanka. Fa inni sami'tu daffana alaika baina yadayya fil janna, na ji takun takalminka das das a gabana a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir ba ne? Ya ji ma taku waɗannan cewa aka ko yan aljanna ne, ya ba su je sun shiga ba. Shi ko wannan an ce an jiyo takun takalminsa ma a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir ba ne? Albishir ne. Sannan kuma ta fuskar ruwaya, masana hadisi sun ruwai kafin wannan ma dai tukuna, sahabbai nawa ne na manzon Allah wanda ma ba a san sunansu ba? Kuma kabilancin aka yi musu? Duk sahabban manzon Allah gaba ɗayansu duk kun san sunansu? Inda aka tattara sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai cikin kutubut tarajum. Za ku duba Asadul Ghaba, Ma'rifatus Sahaba, at-Tamyiz, al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, irin su Tabaqatul Kubra, irin su Siyar A'lamin Nubala, irin manya-manyan littattafai da aka yi rubuta tarjama farawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sahabbansa. Su ma sahabban ai ba duka ba ne. Don ko sahabban da annabi suka rako shi aikin hajin ƙarshe su 120,000 da wani abu. Waɗannan littattafan da sun tattara sunayensu. Ko a aikin hajin nan na je wani tanti zan yi wani wa'azi, sai na kawo sunan wani sahabi. Akwai wani malami yake cewa wannan sahabin annabi ne? Na ce ƙwarai kuwa. To da yake kun san zamani ne, sai ya tambaye Sheikh Google. Ya tambaye Sheikh Google, ya ce wani Allah wannan sahabi ne? Sheikh Google ya ce akwai shi mana, shi ne wani, shi ne wani. Ya gaya masa. Muna cikin abin nan, bayan mun gama na kama hannunsa na ce yanzu na ce maka sahabin annabi ne, sannan sai ka tambaye shi Google. Da ni da Google waye fi gaskiya? Ni ba na gaya maka wane ya ce ya ji ga wane, wane ya ce ya ji ga wane, wane kuma ice wane ya ji, sannan shi wane ya ce manzon Allah ya ce. Shi wannan sahabin sunansa Nubaisha, annabi ne ya canja masa suna ya sa masa Nubaishatul Khairi. To suna nan ire-iren su da yawa sahabbai wanda ba a san sunansu ba, kuma su ma sahabban manzon Allah ne. Su ma kabilanci aka yi rubuta sunayensu. To za ga Bilal a cikin littattafan hadisai akwai hadisansa sama da guda 40. Kuma a cikin sahabban manzon Allah akwai mukthiruna, akwai muqillun. Wannan ka'ida ce a wajen malaman hadisi, sun san wannan. Akwai masu yawan hadisi, akwai wanda ba sa yawaita hadisi. Wasu ma ba su da lokacin da za su tsaya su ruwaici hadisi, sun tafi wani abu. Irin su Khalid, hadisansa guda nawa ne? Amma duk inda ka je ana magana, in dai akan yaƙi ne don ɗaukaka addinin musulunci, za a cewa Khalid, har annabi ya bashi suna Saifullahi al-Maslul.
Amma hadisansa ƙwaya nawa ne? Shi kansa Bilal ɗin ya fi shi hadisai. Amma hadisansa guda 40 ne. Imam Bukhari ya yi tafarrudi da guda biyu. Imam Muslim ya yi tafarrudi da guda ɗaya. Sannan sun yi ittifaki a guda ɗaya. Nawa kenan? Hudu suna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan kuma ragowar akwai su a cikin wasu hadisan, wasu littattafan hadisan da an kakkawo su. Kaga ba za ka ce wannan wanda bai san wannan ban aka kawo masa wannan shubhar ya zai warware ta? Kamar shubhar wanda zai zo ya ce maka tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, bayan Qur'ani da wanda zancen za su yi imani, sai a ce da kai to ina ruwanka da Bukhari, ina ruwanka da Muslim, ina ruwanka da kaza, duk a tutture maka waɗannan gabaki ɗaya. An gaya maka wannan abin ka ce ƙwarai kuwa, tunda baka zuwa makaranta, baka zauna da malaman da za su zo su kai. Shi yasa malamai suke cewa abin da ake buƙata a wannan zamanin, muna buƙatar tasfiya wa tarbiya. Malam Albani al-Muhaddis wanda ya rasu, mai silsila, mai sifatis sala, ya rubuta wata risala sunanta at-tasfiya wa tarbiya. Kamar abin da suke cewa at-takhliyatu qabla at-tahliya. Yanzu in aka yi maka ɗinki sabo, aka baka turare, aka maka sabulu, kuma kai satin ka ɗaya baka yi wanka ba, wannan kayan kuma ake so ka sa, ya kamata ka yi? Za ka yi wanka ko? Ka cire na jikinka, ka gyara jikinka kai sannan sai ka sa. To in kai sati baka yi wanka ba, aka baka sababbin kaya da turare da komai, ka je ka zuba su aka fesa turare, wani irin wari za ka fitar? Ko shine suke cewa da shi at-takhliya qabla at-tahliya. Abinci aka kawo lafiyayye, amma kana jin bayan gida, zama za ka ci abincin a haka? Ya kamata ka yi? Ka zaga tukuna, sai ka fi jin daɗin wannan abincin. Shine suke cewa da shi at-takhliya qabla at-tahliya. A fara zubar da mara kyau sannan a sa mai kyau. In motarka ta buƙaci a yi mata juye, za a yi mata sabis. In ka siyo sabon baƙin mai, akan wancan kake ɗora ko zubar da wancan ake? Sai an zubar da tsohon sannan sai a zuba sabon. To shine ake buƙatar tasfiya wa tarbiya. Ana buƙatar mutane za a yi musu sabis, a yi musu garan bawul, sannan sai a ɗora su akan abin da ake so a ɗora su na addini. Ko babu inda za ka samu wannan gurin inda ake wannan sai ka je majalisul ilmi, gurin da Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa da sa ya zo ya tarar bayan ficewar annabi ne, ya shiga kasuwa, ya ce na gan ku ana ta hidima a kasuwa, ku yi sauri, gashi can a masallacin manzo Allah ana raba gadonsa, ko da ba ka da gado ka je kallo. Aka dinga gudu, daman ya bar wani abu ne, ana ta gudu, aka zo aka cika a masallaci, ya biyo bayan su shi ma a guje. Aka ga ba a ga komai ba. Suka ce Abu Hurairah da girman ka kuma ka ce mana ana raba gadon annabi. Ya ce ba ga malam ne ina karantarwa ba, shi ne gadon annabi. Al'ulama lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu al-ilma. Ba su bar gadon zinare ba, su Garba gadon azurfa ba, abin da suka bari ilimi. Isa za ku ga wannan al'umma ce, al'umma ce ta ilimi, ummatu ikra. Allah da aka ce ka san Allah, cewa aka yi fa'alam, sai aka ce annahu la ilaha illallah. Fa'alam aka ce, in dai kana son ka san Allah sai ta hanyar ilimi. Duk da akwai wata nazariya ta wani da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Ya haƙuri, mun san malamin makarantar islamiyya ne ni, ina taimako abubuwa, ina so nake na ɗan baku abubuwa da yawa tunda ɗan haɗuwa ce ta gaggawa. Da akwai littafi da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Shi Hayyu ibn Yaqazan wata nazariya ce ta mutanen da su ba su yadda da samuwar kowane addini ba. Saboda haka suna ganin Allah da ake bauta masa, ko babu annabawa, babu littattafan da aka sauka annaba, za a san Allah. To an samu wani mutum wai da a wata jazira aka same shi. Duk 'yan boko ya kamata a ce sun san wannan littafin, akwai na turanci, akwai na larabci. Shi mutumin kawai ya zo ne from nowhere. Kun san from nowhere? Wai ba kawai shi haka izo, kawai faɗowa eh.
Sudufa. Kawai haka ya gan shi tsiduk. Da kai ina kake? Ce ni ma ban sani ba. Ina za ka je? Ce shi ma bai sani ba. Me za ka yi? Ce oho. Ya aka yi aka same shi? Kawai wata jazira ce kawai aka ga mutum bil ya bullo. Ya ta rayuwa cikin dabbobi, su suka ba shi abinci, barewa ce ta shayar da shi, sannan ya zama abokan zakoki, ya yi wane ne, bai iya hau maganarsa da duk ɗabi'unsa na dabbobi ne. Dabbar da ta goya shi ita ce ta mutu. Sai yake ta son ya gane meye mutuwa ma. Ya je fata-fata da jikinta don ya gano ina abin da yake sa ta motsi yake, bai gani ba. Ya tewa har sai da ya gano, kai, wannan ma bishiyoyin nan ya aka yi aka same su? Yanzu wannan kogin da nake gani a ina aka same shi? Wannan ruwan da wannan 'ya'yan itaciyar da wannan wadi ina aka same shi? Yana ta kewaye kewaye sai ya gano cewar akwai wani ƙarfi. Wane ne wannan ƙarfin? Sai ya gano cewar huwa Allah. To in kana son ka san Allah yadda kuma Allah yake so ka san shi, za ka san shi ne ta hanyar annabawa. In baka san Allah ta hanyar annabawa ba, to za ka je ka bauta wa dodo ma a matsayin Allah, za ka bauta wa tsumburbura, za ka iya bauta wa rawanin gidanku ma, ko bishiyar gidanku sai ka bauta mata, tunda komai zai iya zama maka Allah kai a gurinka, tunda baka da wani zabit, baka da wani ma'auni da zaka auna da shi ka gane cewa me Allah. To in baka je makaranta ba a wannan zamanin da ake ciki na social media, da ake ɗaukan karatu a social media, masu alheri suna watsa alheri, masu sharri suna watsa sharri, mugwaye suna watsa mugunta, masu alheri suna watsa alheri. To sai ga mutum baya iya, ba shi da rariya da zai iya bakancewa ya ware tsakanin tsaba da tsakuwa, tsakanin gari da ƙasa, ba za ka iya ba sai kana zuwa makaranta. Kuma a hirɗinku wallahi ku ce za ku yi karatu a social media, ita kaɗai ba za ta ba ku ilimi ba. Saboda in baka yi sa'a ba za a ɗora ka a ilimin ɓata ma baka sani ba. Ilimin ɓata wallahi sai a ɗora ka a kansa. Wani ya daddage ita magana, in ya gana ma zai ce haddasana wani an wani, tunda ƙarya a yi wa annabi ƙarya ba yau aka fara ba. Wani ya zo gurin khalifa, ina jin ko Ma'mun ne, yana son ya ɗan bashi kuɗi, irin malaman tukunya. Kun san malamai iri uku ne: akwai ulama'ud daula, akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma. Akwai ulama'ud daula, su ne malaman tukunya. Duk abin da ake so za su iya yi in dai za a ci abinci. Duk abin da ake so za su iya yi in dai za a samu kuɗi. Akwai ulama'ul umma, su kuma kawai mutane suke kallo. In kuka taru, in kuka yi ihu, kuka yi musu kabbara, to duk abin da kuke so za su faɗa. Su kawai yawan mutane wanda za su dinga, "Haka ne, gaskiya ne, na'am." In an samu irin wannan to komai za su faɗa. Akwai kuma ulama'ul milla, su ne ulama waɗanda su suna gaya wa mutane abin da Allah ya ce a gaya musu, suna gaya wa mutane abin da annabi ya ce a gaya musu, suna ɗora mutane a kan abin da annabi ya ce a ɗora su. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku haɗa alaƙarku da neman ilimi. Wannan duniyar da kuke ganin ta ba ta da wani ƙima, ba ta da wani matsayi a gurin Allah. Da wannan duniyar tana da matsayi a gurin Allah, aka ce duk wanda bai imani da Allah ba, da ko gwargwadon fiffiken sauro Allah ba zai bashi ba. Amma tunda ba ta kima sai ya ba wanda yake so da wanda baya so. Amma a baka addini, a baka imani, sai Allah yana son ka. In Allah baya son ka ba zai baka addini ba, zai baka imani ba. Yu'ti dunya li kullin nas wala yu'ti din illa liman yuhib. Baya ba da addini sai ga wanda yake so. Ne muku maganar Bilal, Anas ibn Malik ya ce as-sabbaquna arba'a, ya ce wanda suka riga kowa suka yi gaba su huɗu ne. Yace ana sabiqul arab, a larabawa ni ne na ɗaya. Wa Salman sabiqul fursi, ya ce shi kuma Salman shine a cikin Farisawa. Wa Bilal sabiqul Habasha, shi kuma Bilal a cikin mayan Afirka shine gaba da kowa. A Rumawa ya ce Suhaib sabiqur Rum, a cikin Ruma shine na gaba.
Waɗannan mutanen su ne ake cewa da su nujum, su ake cewa da su a'lam. Duk lokacin da kake ƙoƙarin ka rushe su, to a hankali za ka rushe musulunci. Saboda ni yanzu da ni da ku, waye zamani da annabi? Akwai? To mu dawo baya baya, waye zamani da Shehu Dan Fodiyo? Akwai a cikin ku? Wani malami ne shekara 100 da mutuwa a nan Maraɗi? To a cikin malaman ku na Maraɗi wanda suka shekara 100 da mutuwa, a cikin ku akwai wanda ya zamani da su? To sai ka zo ka dinga bin duk waɗanda yake su ne salaful umma kana rurrushe su. Wane ka sama alamar tambaya, wane ka sama alamar tambaya, wane ka sama alamar tambaya. To abin da zai bayu ko za a kai gare shi, sai a fara shakkun abin da suka zo da shi. Isa aka samu yanzu masu shakkar sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko shekaran jiya na ga wani mutum, saboda wani ya ɓata masa rai, yace Imamul Buhari ya haɗo kudu da arewa da gabas da yamma, ida ko Muslim, ida ko Abu Dawud, ida ko wane ne. Wallahi bai tsaya nan ba, sai da ya kira wasu habban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zunduma wannan ashar, ya dura wancan ashar, ya zunduma wancan ashar. To ta ina za a yi albarka? Ta ina za a yi albarka? Shi yasa ku jira, sunna ce ta Allah. Duk mutumin da ya ɗauki hanyar cin mutuncin magabata, wallahi ba zai albarka ba. Sai kun neme shi kun rasa a cikin tarihi. Shi sa magabata suke cewa wannan addinin namu a bishi sannu sannu. Inna hadha ad-din matin fa awgilu fihi bi rifq. Wannan harka addinin namu nan, ku bi sannu sannu, tsauri ne da ita, ƙarfi ne da shi. Walan yashadda ad-din ahadun illa ghalabahu. In dai kace zaka tale shi, wallahi sai ya bankara ka. Allah madaukin sarki, yadda muka taru a wannan masallacin, Allah ya tara mu a cikin rahama. Malam yana ta duba agogo. A wannan mu haƙura dai tun da lokaci yayi ga to ai shine wannan tsaya a nan ɗin minti 2 ya so malam sai ka ɗan gyaggyara abubuwan da na faɗa. Wa sallallahu wa sallam barka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yanayin in aka samu ɗan wanda mu yi shi a marmarce, Allah maɗaukin sarki zai ba mu wata dama in mun samu lokaci. Ni abin da na fi sha'awa, mu zo mu yi lacca, sannan ko mu samu wani lokaci in Allah da mu yi daura, a samu wasu 'yan littattafai ko 'yan ƙanana wanda za a iya sauke su a cikin kwana 2 haka aƙalla, sannan ko muna ɗan yi ma haka a yi lacca a kuma yi wannan, ina jin za fi amfana da yawa insha Allah. Yawwa, kamar wanda muke a Yamai, akwai Alhaji Muhtar, wani aminin mu, yawanci haka za ga ko da yaushe, ko shekaran jiya ma kafin mu to mun yi waya da shi, mutumin kirki ne sosai haka. Yawwa, to saboda haka in Allah ya daga kuma dakta, kun san yanzu wanda ya kawo ni nan? Dr. Lawali Prof, abokina ne, yayana, da ni da Malam Aminu Daura shine mai gidanmu. In mun je maka haka yazo yake ta wannan ma a Madina, Allah ina ta addu'a, Allah ka haɗa ni da wani mutumin kirki, Allah ka haɗa ni da wani mutumin kirki. Ina fitowa daga masallacin Annabi kawai sai na gan shi ina zikiri. To dalilin wannan kaga muka shirya za mu zo kusan haka dai abubuwa, kuma na so in kawo masa ziyara dama, ziyarci asibitinsa da waye. Can mun je can Tawa, mun je mun kwana 5, mun ɗan yi wasu programs haka shekarun baya. To in Allah da za mu samu lokaci, Allah gafarta malam, sai mu zo sai ayi wani abu. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Za ta zo.